Menene haka?
Hansatu na kama ta a shagon Mudi Market kifin mazar kwaila.
Hansatu?
Hansatun kwa gata nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hansatu, abinda kika aikata kenan? Abinda zaki mana kenan? Mu zaki jawo abin kunya? Shikenan, mun gode kaji, mun gode, je ka. Hansatu, a shagon Mudi Market. Maza ce shiga cikin ɗaki ka ɗauko min madoki. Ka zo ka taya ni yau murmurmuɗi shagiyar yarinyar nan. Munafuka alƙunguma.
Dan Allah ki haƙuri.
Wayar iskar yarinya.
Bi al'amarin nan man a hankali.
Munafuka, an ba hankali ba ku ne masu zagin mutanen ba.
Ya kamata jikin ta ya gaya.
Duba da ki ga abin kunya da yarinyar nan ta ja mana.
Ba Allah, ban taɓa zuwa ba Allah sai yau, dan Allah da.
Wa kama ta ɗakin Mudi Market.
Subhanallahi.
Balaraba, ke ma labari ya same ki?
Allah muka ku kashe ni da
Ina zaune a gida yara suka zo suka same ni wai an samu Hansatu da yaron shi.
A ɗakin Mudi Market, ɗan abu karɓa karɓi madoki ki taya ni kar hannunki ya ciwo, bari in ɗauko tashi.
Ta mutu.
Ta mutu a ina? Kar ka ƙara kiran mutuwa a nan gurin. Dan neman jafa'in tsiya, su ma ta yi.
Mutuwa ta yi?
Su ma ta yi na ce.
Yanzu abin da zaki aikata min kenan, Hafsatu? Abin da zaki min kenan?
Ta gwara da ka gani da idon ka dai gashi nan ba ƙarya aka mata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, ya kuma ka ɗebi kuka ka tafi haka shikenan ka tafi ba abin da za ka yi mata? Ya yi kyau. To idan kai zuciyarka ta mutu, mu tamu bata mutu ba.
Wato Malam Zangira.
Na'am.
Ni fa sha'anin tarbiyya.
Eh.
Aiki ne da yake kan kowa.
Gaskiya ne malam.
Bai kamata a ce ɓangare ɗaya ya ɗauke idonsa daga maganar tarbiyya ba.
Gaskiya
ya bawa ɗayan ɓangaren.
Gaskiya ne wannan.
To wannan shine abin da nake ta zama ina tunani.
Gaskiya ne wannan, wato wannan magana ta kafa ta da makankara. A rubuce ma haka take.
Ni yanzu shi yasa nake ta ƙoƙarin yadda zan ga tarbiyya ta miƙe. Haka ne? Ke Kande, ba ki ga mutane ba za ki wuce?
Ai ban san ku ne a wajen ba.
Kande? Lafiya lau. Ya na ga gyalan naki a ƙugu? Me yake faruwa?
Au, la na manta ma baba, shi a nan na saka.
Maladi, ya aka yi ne na ga duk kamannin ka sun canza? Me yake faruwa? Ba haka muke shirin da kai da ba, na ga duk ka cancanza ka hargitse wanda ban haka. Ya kai?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikas salam.
A'a. Sannunku.
A malam.
Na'am.
Har malam Zanginan ya tafi ne?
Malam Zangina ya tafi. Ashe mai ɗakin sa ce ta samu ƙaruwa. Shi ne izo ya gaya min. Daga nan kuma sai muka shiga tattaunawa kan waɗansu al'amura da suka sha min kai.
Haka yake.
To amma yanzu ma ajiye harkar suyan nan zaki. Ke Kande, ki karɓe ta suyan nan domin ke akwai magana da nake so mu je ɗaki yanzu. Ina da magana da ke mai mahimmanci.
Ni?
Ƙwarai kuwa, yanzu yanzu kuma.
To malam.
Eh.
Taso kan da ke karɓar mu.
To yanzu Hama, me kika fahimta ne game da Kande?
Malam, kamar me fa?
Shin baki kula da cewa tarbiyyar yarinyar nan duk ta sassauya ba? Kuma ma dai yarinya mai shekaru kamar nata bai kamata a ce tana fita irin yadda Kande take fita ba. Wai yanzu Kande a garin nan sai ta fita ta yawo ba lulluɓi a kanta, ke kanta ko a ɗan adiko babu.
Haka ne malam. Malam, Kande ta koyo rashin kunya yanzu. Ban isan wa Kande magana ba malam, yanda ka san kamar da sa'atta take magana. Ga tallan nan da take tafiya malam. Idan ta tafi ba za ta dawo akan lokaci ba malam. Gaskiya abin nan ma yana ɗaure min kai.
To idan ku haka ne, duk lokacin da tarbiyyar yarinya ta zama tana aikata ta irin wannan Yadda Kande take, wannan fa yana nuni da cewa alaƙarta da maza ta yi nisa kenan.
Maza kuma malam?
Maza mana. Ko da yake ke kina nan gida, ba lallai ne ki sa ido ki ga abin da yake faruwa da ita ba. Amma akwai canje-canje masu yawa. Kuma kina da labarin abin da ya faru ga ƙawarta Hafsat ɗan gidan Malam Lawan?
Haka ne malam. Ita ma ai ba laifinta ba ne. An ce mata uba ce ta yi mata asiri malam.
Asiri? To mu aje wannan zancen. Ko ma dai menene aka yi? Mu ya haramta a gare mu mu zuba idanu tarbiyyar yarinyar nan tana lalacewa a gabanmu. Babu wani mataki da muka ɗauka.
Gaskiya ne.
Kuma ni harkar tallan nan ma ina ganin gaba ɗaya idan zai zama hanya ta lalacewar yarinyar nan, a haƙura gaba ɗaya a yi shi, tun da dama ana yin sa ne ɗan a rufa wa juna asiri. Ko me kika gani?
In Allah yadda malam, tallan nan ma da take yi ta daina. Abin da muka samu a baya, Ubangiji Allah ya amfana.
Yauwa, yanzu kika yi cikakken fahimtar abin da nake so ki gane. To idan ku haka ne, me zai hana yarinyar nan mu yi ƙoƙari mu aurar da ita a huta?
Haka ne malam, wannan kuma gaskiya ne. Daman akwai yaron nan ɗan gidan Bulki mai gurasa. Ya daɗe daman yana santa. To malam, ai kamata yi a samu a yi musu magana. In ya so ya fito a yi mata aurenta, kowa ya huta, ko ba haka ba?
To kin ga ban katse ki ba. In Allah ya yarda zan haɗu da mahaifin yaron nan, zan yi magana da shi akan wannan harka. Idan abun nan mai yiwuwa ne, ni fa gaba ɗaya ba ma na so a wuce wata guda ba a yi auren nan ba, duk mu haɗu mu huta. Idan ba haka aka yi ba, hankali na ba zai kwanta ba ma. Ba zai kwanta ba ma.
Yana ɗanye ake tankwasa shi, in ya riga ya girma fa wuyan lankwasawa zai yi. Don haka in za ka aje girman kanka ka zo ka haɗu da ni, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu ladabtar da yarinyar nan, mu ladabtar da ita yadda ya kamata. Idan kuma ka ƙi, tun kana kukan hawaye wata ran na jini za ka yi.
Kin ga ba abin da duka zai canja. Babu.
Magama boda, magama boda, magama boda. Ya kanwata, ina zaki ne? Ina zaki kanwata?
Magama.
Magama. To bismillah, taho kanwata. Ga waje can. Magama boda, magama boda, magama boda. Ga waje can zauna kusa da ƴar uwarki. Yawwa. Magama boda, magama boda, magama boda. Magama boda.
Sannu, ina kwana?
Ni 'yan mata, lafiya.
Malam!
Ya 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 aka yi, ya aka yi?
Ban ganta ba. Ban ga Indo ba malam. Ina tsammanin Indo ta gudu malam. Na duba ko ina na leƙa ban ga Indo ba. Tun a daren jiya take faɗin sai dai a kai wata ba dai ita ba. Malam, na ɗauka wasa take yi, ashe da gaske ne.
To ai laifinki ne, me yasa tun jiyan baki ga mun ba sai yanzu?
Duba ko ina ban ga Indo ba.
Wa zancen auren Indo da Alhaji Mati daram yana nan sai an ɗaura shi. Duk inda kuma ta je za ta je ta dawo ta same ni, na ba ta daga nan har tsawon shekara guda sai an ɗaura shi. Na ga wanda zai hana auren nan. Auren nan kamar an yi shi ne. Ba wanda ya isa, ba wanda ya isa sai an yi auren nan.
Ba ni kuɗin motar ka.
Gashi ni da wannan.
Ke da wannan? Kuɗin motar ki. Ɗan mata, kuɗin motar ki.
Da kuɗi.
Baki da kuɗi? Baki da shi kuma kin san baki da shi kika hau mota a tafiya mai nisa. Ki bani kuɗin motar.
Don Allah ka yi haƙuri.
Wallahi bani haƙura. Ki bani kuɗin mota na ce miki.
Kai? Mun ba renin wayo ba da renin hankali. Kawai ki hawa mutane mota baki da kuɗi. Tunda na ga yarinyar nan sai zara ido take ta yi zuru zuru, na ga alamun ba ta da gaskiya. Wai daga ina kike, ina kika hito?
Don Allah ku yi haƙuri ni.
Wai me ke faruwa ne?
Wai o kawai ta hau mana mota ba ta da kuɗi. Kuma wallahi sai ta biya. Wallahi in ba haka ba zan dire ta a nan.
Ku me yasa ba ku da haƙuri ne masu motocin nan? Ku me yasa ba kwa taimako?
Taimako na me?
Nawa ne kuɗin motar nata?
Yadda za ki biya haka za ki biya.
Baba, duk gaba ɗaya ka damu mutane da surutu nye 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 nye.
A biya.
Aba, duk ka cika wa mutane kuɗi.
Eh, a biya.
Gashi. Nata.
Eh, yayi. Saura naki.
Gashi. Shi kenan?
Shi kenan.
Ka bi ka cika wa mutane kunne.
Eh, na gode, ba mu naka kuɗi.
Na gode.
Kai ki damu. Ni sunana Asabar Lakwaja.
Ka bani kuɗin mota mace ma na ansa yanzu bare kai ka ce sai ka
Tudun wadan ɗan iya zane nan kusa da bakin boda. Ke kuma ina zaki? Kai ki damu. Ba matsala.
Tabawa. Tabawa.
Yarinyar nan ba duk inda zan duba na duba ban ganta ba. Babu ita, babu alamunta. Na rasa ina yarinyar nan ta shiga.
Ya wuce ta tafi yawon iskancinta da ta saba? Ka bi ka zo ka addabi mutane tun farar safiya, ka hana kowa sukuni saboda Allah akan wannan yarinyar? Gashi nan yanzu kana wucewa a gari ana ta nuna ka gashi nan. Baban gagararriya.
Na lura ke dai ta ba abin da ya shafi ki. Tunda ƴa ba ta ƴarki bace. Ko kuwa? Shi yasa kike wannan maganar ko a jikinki ba.
Ai inna dan ma ba kya zuwa kasuwa ne. Duk inda na wulga kawai nuna na ake ana zinɗe na wai Hafsatu ta ja mana abun kunya. Allah ya isa tsakanina da ita.
Kar Allah rufe wa mutane baki. Mutumin banza, mutumin wofi, da abin da kaga ta aikata sa ta aka yi, da ba a saka ta ba za ta yi ba. Kai da kake shaye-shayenka, wani ya zo ya ce ma wani abu akai? Wani ya ce kana wani abu da kake shaye-shaye?
Ha, waye sa take nan ni? Ai barewa ba za ta yi gudu ba ɗan ta ya rarrafe. Shikenan ɗin me za ka yi? Ha. Ka rufe ni da faɗa sai ka ce ubana.
Ina daga cikin ɗaki, Malam Lawan. Duk ina jin abin da yake faruwa tsakaninka da matarka ta bawa. Da ma gaskiya fa, duk gaskiya wanda faruwar wannan al'amari laifinka ne.
Laifi na kuma?
Ƙwarai da gaske.
Ta yaya?
Na jima ina so in same ka in gaya maka wannan laifin naka. Amma sai nake duban abin kamar idan abin da ba ruwan abin da bai shafe ka ba, bai kamata ka yi katsalandan a ciki ba. Amma duk da haka sai na ga ai akwai haƙƙi na maƙwabtaka wanda ya zama dole in gaya maka gaskiya komai ɗacinta.
Haka ne.
Gaskiya wato sakamakon rashin wannan sana'a da kake ciki a yanzu shine makasudin hujjar abin da ya jawo ta ba take maka abin da ta ga dama.
Na yarda da kai ba musu. Amma ka san halin da na tsinci kaina bayan na rasa aiki.
Duk da hakan magana ta gaskiya ba zai zama hujja ba. Dole duk mutumin da aka sance magidanci ne shi akwai haƙƙi da ya rata a wuyansa wanda ya zama dole ya kamata lalle ka jajirce domin ka sani akwai haƙƙi na ciyarwa da tarbiyya da take a wuyanka. Da haka magana ta gaskiya ya kamata a ƙara kulawa.
Za a kiyaye, Allah ya yarda. Za a yi magana.
Allah ya sa.
Salamu alaikum. Ah. Bismillah. Ya aka Indo? Ai tun ɗazu na shigo sai na ga kina bacci. Sai na ce bari in bari ki tashi, dama abinci ne na kawo miki ki ci ki karya. In kin karya kuma sai mu ga me ya kamata wajen tafiyarki, me kika shirya wajen tafiyarki.
Ban san kowa a garin nan ba. Kuma ba na so na koma gida. Saboda idan na koma gida babanmu zai aura mu wanda ba na so.
To in ku haka ne, in kina ganin ba damuwa sai ki zaman ki a nan. Da in na tafi ne lodi na kan yi kwana 2, kuma gidan nan ba kowa yake. Kuma Indo, kar ki ce za ki fita, saboda duniya ba ta da tabbas. Biki san hannun da za ki je ki faɗa ba. Nan kuma duk abin da kike so na rayuwa kamar kina gidanku za ki same shi a wajena.
Na gode. Dama ina ta tunanin daga nan ina zani.
Saki jikinki kamar tsimma a randa, ki rayu cikin jin daɗi da annashuwa. Ba wani shege da zai tsaye ya takura miki, sai abin da kike so shi zaki. Kin gan mu nan? Mu ma duk da haka muka fara, kuma muka daɗe cikin harkan nan. Saboda haka yanzu mu ko a jikinmu, ko ya kika ce?
Ƙwarai kuwa. Uwar kowa ranki ya daɗe, Allah ya ja da zamani.
Saboda haka ki saki jiki. Ina son ki kwantar da hankalinki. Kin ji?
Ni aure nake so ne.
Mene? Just. Au me? To bara in gaya miki, idan aure kike so sai dai ki koma gida ki je ki aure. Amma a nan idan kika samu miji sai dai ki kai shi gurin wani malami ya ɗaura miki aure. Kuma fa ba fa za ki samu mijin ba ne, kafin ki samu mijin sai kin saki jikinki kin yadda kike so, sannan za ki samu miji.
A ai gaskiya kika faɗa uwar kowa. Ai gaskiya ta faɗa maki. Gaskiya uwar kowa ta faɗa maki. Ai kin sai ki gode wa Allah domin kin shigo bariki da kafar dama. Ai tun da na je na kicibis da ke a tasha, na ɗauko ki na kawo ki wajen uwar kowa ta karɓe ki hannu bibbiyu. To wallahi ki gode wa Allah dan kin shigo a sa'a. Kin shigo da kafar dama a bariki. Don haka ki saki jikinki, ki sakata, ki wala, ki ci karanki babu babbaka, ki tawa shagare walle ɗinki.
Ato, wai ma menene sunanki?
Hafsa.
Daga yau sunanki ba Hafsa bace. Za a canza miki suna a nan gidan. Kin ga mu nan duka ba da sunayen mu muke amfani ba. Saboda kada wanda ya san mu a wani guri ya zo ya gan mu ya gane mu, shi sa muke ɓadda suna, ba ma yarda mu faɗi sunan mu na gaskiya.
Wani suna kike son a canja miki?
Ni ma ban sani ba.
Ko ai sai ki zaɓan mata.
Bari mu gani wani suna ma ya kamata mu sa mata ne. Wani suna ne, wani suna ne? DJ Yar Gwal.
Shikenan ya ma dace da ita. Shikenan wallahi ya dace da ita.
Don kika kuskura kika gaya ma wani sunanki na gaskiya, ki kika sani.
Ai ya fa amsan ma. DJ ƴan gwal fa kika ce. Ƴan gwal fa. DJ ƴan gwal.
Yar gwalagwalai.
Kin ga nan ne ɗaki na. Ke ma nan gaba irin shi za a baki. Ki sakata ki wala. Kin ganni nan? Nan nake cin kare na babu babbaka. Sai dai kullum ₦10 nake biya saboda tsohon nan mai gidan nan babu sani babu sabo. Wannan bugun kofan naki ne. Kin ga kin zo da asa'a daga zuwanki. Kin ga har an fara bibiyanki.
Ke iskan mota ta kashi.
Ke tsoho na jiki. Ba ruwanki sai ya bani kuɗi na, baki san me ya faru ba. Yawwa. Baki san me ya faru ba. Wallahi sai ya biya ni kuɗi na tunda ba uwar shi ta sussuka ni ba.
Wai da magana kenan? Yo iskan mota ake kika jawo kanki. In dai Tanimu a Cibilis ne, duk macen da ke cikin gidan nan kowace ta san halin shi dan shi dan a Cibilis ne.
Ni iskan mota? Wallahi ki kiyaye ni ba dai mace ba wallahi. To ya zo ƙarshe wallahi.
Rashin kunya ta isa haka nan. Saka mana riga.
Ban saki.
Na ce sakani.
Ban saki.
Sakani dan ubanki.
Ban saki.
Ba za ki sake ni ba.
Eh.
Wai kai, yaushe za ka fara tafiya da ni? Gaskiya ni na gaji da zama a gidan nan ni kaɗai, kuma idan ka tafi kewa nake yi.
Indo, direba ne fa ni. Kuma a direban nan muka haɗu da ke, har na san ki, har na kawo ki nan gurin. Sannan kuma sai na tafi da ke muna yawo a matsayin me? Duk inda muka je ana kallon mu ba mutunci zuwa maka da kare. Indo, ki kwantar da hankalinki. Da a ce ni ma'aikaci ne mai zaman kansa, da sai na kama miki waje ki zauna. Amma ki kwantar da hankalinki, na kusa sama mana mafita.
Haka wannan lokacin ka ce idan ka dawo za a ɗaura mana aure, za ka yi wa limami magana a ɗaura mana aure. Amma har yanzu tun da ka dawo baka ƙara yi min maganar ba.
To ina so ki kwantar da hankalinki. Akwai shirin da nake yi kuma na kusa kammalawa, za a ɗaura mana aure da ke. So ki gaya min idan zan dawo me kike so in ka miki?
Ni babu abin da nake so, kawai abin da nake so da kai shine ka dawo da wuri.
To shikenan, kar ki damu insha Allah. Da Allah kan na ga wannan takalman ki dan goggoge su, kan ki fita ko ina.
Yaya dai ƙawata? Wai yanzu bacci ke yi ne? Kin san fa akwai harka a hayin baya ko? Tashi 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 mu shirya, tashi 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 ki shirya da Allah. In kin gana a shirye nake. Ki kaɗai nake jira. Yaya dai ƙawata?
Ba komai.
Ko dai mafarkin ne yake fara a gida?
Ya aka yi kika gane?
Duk mata masu zaman kansu tun sun yi wannan mafarkin mafarkin. Amma wata rana sai labari. Tashi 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 ki shirya. Ba ki gani nan na shirya ba. Tashi. Ana can ana jiran mu, ke ma kin sani.
Anya haka zan ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan? Mutumin nan ya kawo ni ya ajiye ni kamar wata matarsa. Ya haɗa ni da wani akwati, ni ba aure na yake yi ba. Haka kawai. Yau rabon shi da zuwa gidan nan kusan sati 2, wataƙila ma ya mutu, ina nan ina zaman jiran gawan shanu. Gaskiya bai kamata na ci gaba da zama a nan ba, gwara na ƙara gaba.
Da Allah duba wannan gidan ne. Yadda ta zaƙe sai ka ce ranar ajanta. Ni ba na son mutum mai giggiwa da karambani fa.
Allah rabu da sakarci, burin ka Audu ba sani ya zaɓe ta sarauniya, kuma ba zai taɓa zaɓar ta ba. Wannan karo na shidda ne wanda bai zaɓe ta ba. Allah rabu da sakarci.
In babu rai rabo ya. Ranar sarrajen na murna turmin da kan guba. Ni mulkin duci ban yi to ba sai da lashi. Je ga ya marna mun riga zamance. Ga ɗan Hamzan shaho maganin kuyan kaji. Ɗan sirrajin shirwa na wuce ga ƙosai. Yau kun ga ta lala mai kaman sake. Ga bakon mai so wanda ba ya so. Wai na masu kuɗi na yanzu ga talla. To amma tallan lalla da ga tsada. Duk mai biɗan suna yaban kuɗi ce. Ni ko mai yin bi duniya. Ni ba ni biɗan suna yanzu na riga na. Yau ni da kaina ne na zo ba zan sa. Wai na Umar dan Bashar kanan faɗi.
Amma Abba. Ah, mai kiɗa! Alhaji ya ce a dakata. Alhaji ya ɗingiso ya taho.
Ɗan Abba.
Na'am Alhajin Allah.
A yau ranar nan ta yau.
Alhaji ya ce a yau ranar nan ta yau.
Yau za mu nuna abin da ake zaton ba za mu faɗa ba, kuma yau za mu faɗe shi.
Ya ce duk abin da yake zuciyarmu ya ce za a nuna shi.
Kuma na ga an ce a yi kiɗa, a yi kiɗa, kai mai kiɗa kana mana wani kiɗan ba za kiɗan wofi. Saboda haka.
Alhaji ya ce saboda haka.
Idan ba za ka kaɗa mana ware gaja a wannan filin ba.
To kaji mai kiɗa ya ce in ba za ka iya ba, Alhaji ya tafiyansa shi da jakan kuɗin shi.
Alhaji Sabo Abba Kallo mai so. Alhaji Sabo Abba Kallo mai so. Umar yaro nauna gangara. Umar yaro nauna gangara. Na tuno Umar nauna gida bai.
Na baban Saja na Nura Abba Ali na Umar Musa Ali dan Huwai na Fatima binta Ali dan Huwai Inji tambarin ba da masu ɗan kabar. Baba irin duk irin gidan Hassan. Duk wani ɗan sarki yanzu bai kaman ba da. Akwai wani ɗan sarki yanzu lake ɗan kogo. Waka baka sarauta kana ke ɗan kogo. Sai a shashal shaye ta bai ke bai kyau. Ya Allah kawo fuka-fukan kafina. Ina direban jirgi fuka-fukan kafina. Kai kanan hajiya umma mai kwana bisa. Yara ɗan kabo zai tashi mai nawa. Yara ɗan kabo zai tashi mai nawa.
Sannu Alhaji. Sannu da aiki. Sannu ko aka maka ruwa ne Alhaji?
Ba kuna gida.
Jan aiki.
Alhaji Muntari yana da amfani.
Ai na ga abin ne sai a hankali.
Duk abubuwan da ake bincike gaba ɗaya kakaf. Na gane na bawa kaina ne kawai, na bawa zuciya na, na san in tashi sanarwa kawai gaba ɗaya zan sanar.
Godiya miki.
Ƙwarai kuwa.
Allah sa mu ji alheri.
Amin.
Sha Allah. Wace wani rawa take? Wacce za ta ɓata rawa? Ba ta za ta ɓata rawa. Wacce ta gaba za ta ɓata rawa.
Gyara mana.
Kai mu je Kano birnin Kano ana ne. Lallabi ka baka na ɗan bala. A shirye ta kawai.
Ba ai uzuri za ka yi mata, ka san sabon shiga.
Ba ruwan sabon shiga. Duk wata kira ki da take nan gurin. In yau kika shiga gobe abin da wata ta shekara 3 ke ba shi zaki.
Ƙwarai da gaske.
In dai mace ce mai ɗaura zani da hannun hagu.
Ai duk sun iya. Ga su nan duk ƙoƙari.
Allah saka masa ne a kafa. Sale na sani mai bindiga ta halbe. A kawo baɗan hagun dubaya. A kawo turakici
Alhaji ya ce a dakata da kiɗa.
Abin da ya sa ni tsaye da kiɗa.
Abin da ya sa ya tsaye da kiɗa.
Abin da ake jira ya samu.
Alhaji ya ce ya gano ta.
Wadda Allah ya ba sarauniya na wannan gidan.
Wannan Allah ya ba na wannan gida na wanga shekara, in ji Alhaji.
Ga wadda Allah ya ba.
La ilaha illallahu.
A rusa kiɗa da rusa
Alhaji ya ce a rusa kiɗa.
Alheri, a mata alheri.
Ni na kasa gane cin me ke faruwa. Wai ke baki ga wai liƙe ki maka ba?
Wai ke baki sani ba ya kuma kan wacce yarinya. Ai haka da kika je ajan Hajjo yana faka idan ki yana shiga ɗakin to shiru dai da ke dai na ƙyale.
Ke bakin munafika kika ƙi hiɗi nan ko?
To ni ina ruwa na me a ciki?
Na san sirriya ne kan faɗan mutan tuge. Allah kawo mana ɗan arewa ɗan kuɗi. Mai hana ƙarya da ɗan arewa ɗan kuɗi. Har na kai suka shauku.
Wai wacce kuma yake nufi haka? Sammani kenan. Dan gidan tsohon shugaban gunduman nan ne. Jiya ya dawo daga ƙasar waje. Dama yana zuwa gidan nan kafin ya tai da baban shi tura shi karatu. Amma kin ga daga zuwan shoɗin tsinan yarinyar ta ƙwace shi.
Ya ka taho mai dan Ali kanai ina Ali shakka raba gardaman matasa. Da ta da sarkin fada ɗan gidan madama.
Wato hakikanin gaskiya ban taɓa haɗuwa da wata mace da ta kwanta min a rai face ke ba. Tabbas kin cika sunan naki DJ Gwal.
Haka ni ma ban taɓa ganin namijin da ya kwanta min a rai kamar ka ba. Baka ga yadda ka watsa taron nan ba?
To amma fa akwai wata matsala guda ɗaya. Ni fa idan zan ɗauki karuwa bana zuwa in je in kama mata gurin nan da ake biyan kuɗi. Ina da gida mai kyau da za mu je mu abubuwa.
Ayya, ba damuwa ai.
Ka buɗe! Kai talle! Kai talle! Ka buɗe ƙofar nan mana! Ka buɗe mana! So kake kai mana kisan kai cikin daren nan? To wallahi idan baka buɗe ƙofar nan ba zan je yanzu cikin daren nan taso maka Alhaji. Wannan ai wulakanci ne, dan menene zaka zo kana duka mana mace?
To cikin yar hauce ki ma ta cikin ganye.
Wallahi ke ko kin yi asara. Ya namijin bariki zaki ce ke kadai zai dinga kula ki, ba zai kula kowa ba. Har ke ki je kina faɗa akan shi. Baccin Allah ya kiyaye Dije bata nan, so kike kin je gurinta ne ki same ta ki je ku yi faɗa da ita?
Ai ko wallahi kin lalace. Me haka?
Ai munafukai ne suka hada. Asaban Lakwaja ita ce ta haɗa saboda an gabana nan.
Ke Adama kaya kifi? Na ce Adama kaya kifi? Wahaini yake ta kiyaye ramana, kina ji ban shiga shirgin ki fa kai ki shiga shirgina. Yo in ban da lalacewa ma irin taki, yo namijin bariki wani abun tinkaho ne, ke ba kya fita sabgar taki?
Ke ki tsaya iya huruminki domin ni ba na tsoron haɗa ƙirji da kowace karuwa.
Hey! Ayyararare! Sawa?
Kunga, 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 kinga. Kinga Adama, ki yi haƙuri. Duk wani abubuwan da aka yi kawai ya riga ya wuce kawai, ki bari sai mu je kemis in kai ki gudan tudde mai kemis ya ɗan dudduba min jikin ki tunda duka ne kawai dama babu rauni, to alhamdulillah.
An koyi asara. A gama cirbanki kamar sakwara. Sannan a ɗauke ki a kai ki kemis wai ki an je a
Daga baya kenan. Ki kalle ni tsaf. Wallahi na fi ƙarfin namijin bariki ya taɓa lafiyata. Ke barin faɗa miki. Ƙaramin kuturu yake allazi wahidin, babban kuturu kuwa sai dai ya Wahabu.
Munafukai, ai sai ku kama hanya ku wuce ku ba mu guri.
Da Allah ku ji, da Allah, da Allah ku ji, da Allah ku ji, da Allah haka.
Cal
kati kati mandu milinge ba ha cambo.
Daga baya kenan.
Mu je kemis. Mu je kemis Adama, mu je.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.